Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya Amnesty International ta zargi jami'an tsaron ƙasar Sudan da kashe mutane 37 a ƙoƙarin su na tarwatsa zanga-zangar da aka kwashe kimanin mako guda ana yi a biranen ƙasar da dama don nuna rashin amincewa ƙarin farashin biredi da gwamnatin ta yi. Amnesty International ta nemi hukumomin Sudan da su guji zubar da jinin fararen hula a ƙasar. Gwamnatin Sudan din ta ce mutane takwas ne kawai suka rasa rayukansu a wannan zanga-zanga. Amma madugun 'yan adawar ƙasar Sadiqul Mahdi ya ce mutane 22 ne suka rasu. Ƙungiyar tuntuɓar juna ta Arewa a Najeriya ta buƙaci 'yan siyasa a ƙasar da su guji bangar siyasa ko kuma gudanar da yaƙin neman zaɓe ta hanyar ƙabilanci da bambance-bambancen addini a babban zaɓen ƙasar da ke tafe shekarar 2019. Ƙungiyar ta buƙaci 'yan siyasa da su mai da hankulansu akan batutuwan ci gaban ƙasa da suka haɗa da inganta tsaro, tattalin arziki, samar da ayyukan yi da zaman lafiya. Haka zalika ƙungiyar ta yi kira ga 'yan siyasar da su kiyaye alƙawarin zaman lafiya a tsakaninsu da suka rattaba hannu a Abuja ta hanyar amincewa da sakamakon zaɓe duk yadda ta kaya. Wasu 'yan bindiga a jihar Rivers da ke kudu maso kudancin Najeriya sun halaka akalla mutane shida, ciki har da wani shugaban yanki na jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar. Suka kuma har ila yau yi garkuwa da wani basaraken gargajiya a jihar ta Rivers a wani hari na daban. Har yanzu dai 'yan sandan jihar Rivers ɗin ba su ce komai ba dangane da wannan hare-hare. A jihar ta Rivers dai wata tankar mai ta kife inda ta mai ya malala, lamarin da ya haifar da gobara wadda ta yi sanadiyar mutuwar mutane uku. A Najeriya, 'yan Boko Haram sun kai wani hari barikin sojan da ke ƙauyen Kukareta a garin Damaturun jihar Yobe, inda suka kashe sojoji 17 da 'yan sanda biyu. Maharan da suka zo kan motoci da babura sun ƙona motocin soja guda biyu tare da yin awon gaba da wasu kayayyaki da magunguna daga wata cibiyar lafiya da ke kusa da barikin. Cikin waɗanda suka rasa rayukansu a wannan hari har da mai tsaron lafiyar gwamnan jihar Yobe Ibrahim Gaidam. Sojojin Isra'ila sun kai hari kan sojojin juyin juya hali na ƙasar Iran da na ƙungiyar Hezbollah a wasu yankunan da ke kudanci da yammacin birnin Damascus na Syria. Babu cikakken bayanin da illa harin ya haifar. Daga cikin wuraren da harin ya shafa akwai wata ma'ajiyar makamai. Isra'ila takan kai hare-hare lokaci zuwa lokaci a cikin Syria saboda abin da ta kira daƙile sarrafa makamai zuwa ga waɗanda ta kira 'yan ta'adda daga kudancin Lebanon da wasu yankunan da iyakokinta da Syria. Shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya gana da tawagar wakilan Majalisar Shura ta ƙasar Saudiyya ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar Sheikh Abdullah bin Muhammad al-Sheikh a birnin Alkahira. Bangarorin biyu sun jaddada fahimtar juna da alaƙar da ke tsakanin ƙasashen nasu, kuma ta yadda za su ƙara haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tunkarar matsalolin da yankin na Gabas na Tsakiya ke fuskanta da al'amura daban-daban da suka shafi ci gaban ƙasashen biyu. Fadar shugaban Najeriya ta ja kunnen masu riƙe da muƙaman gwamnati da 'yan jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar da su guji yi wa jama'a zamba cikin aminci da sunan za su sama musu wata biyan buƙata a gwamnati. A wata sanarwa da mai taimaka shugaba Buhari akan harkokin yaɗa labaru Garba Shehu ya fitar, ya ce wannan abin kunya ne da fadar shugaban ƙasar ba za ta lamunta ba, kuma aniyar shugaba Buhari ta yaƙi da cin hanci da rashawa ba za ta bar duk wani da aka kama da irin wannan laifin ba. Ƙungiyar haɗin kan Musulmi ta yi Allah wadai da wani mummunan hari da aka kai ginin ma'aikatar harkokin waje na ƙasar Libya da ke birnin Tripoli, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Ƙungiyar ta kira ga gwamnatin Libya da ta binciko masu hannu a cikin wannan harin domin hukunta su. Ta kuma jaddada tofin alatsi ne ga duk wani nau'i na ta'addanci, yayin da ta jaddada goyon bayanta ga gwamnatin ta Libya a yayin da take yaƙi da ta'addanci.